Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 68. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma za ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da kuma sanin ya kamata. Kuma ita ce gwamnati ɗaya a Najeriya da ta zo da ikirarin cewa gwamnati akan faifai, kowa ya sani, kowa ya gani, kowa ya gane. Lalle in kowa bai gani ba, in kowa bai sani ba, in kowa bai gane ba, in kowa bai ankara ba, lalle dukkan mutanen jihar Katsina baki ɗaya sun gani, sun fahimta, sun gane, sun ankara, kuma sun shiga cikin hankulansu. Insha Allahu wannan fitowa ta 68 cikon alkawari ne da ne game da Kasaroma. Abin da ya jawo tsaikon Kasaroma, na samu wani rahoto ne mai inganci wanda ya kamata in saka shi a cikin wannan gabatarwa. Amma kafin nan, ina son in ga mutanen jihar Katsina gaba ɗaya cewa wannan ƙungiya ta Arewa Media Sensitization, wadda Abdullahi Yar'Adua, sakataren SSG, ya jawo su jika yanzu, ya yi musu saiti, ya yi musu alƙawuran ƙariya, ya riƙa sa su ko zai ci gaba da sa su kamar shekaran jiya da ya sa su su ci gaba da watsa labarai na ƙarya game da Mustapha Inuwa, game da manufofin gwamnati. Ina ba su shawara 'yan Arewa Media Sensitization, wallahi ku samari ne, kuma wannan faɗan da ake yi, wannan dargar da ake yi, don ku ake yi. Ɗan abin da Mustapha Inuwa zai ba Abdullahi Yar'Adua ya ba ku, wanda ma ba zai ba ku duka ba, sai ya yi ƙwange daga ciki, don ya sha ganin mai gidansa na ƙwange da kuɗin security. In ya ba ku, wallahi ku ansa kuɗinku ne, amma in kun je gida ku kwanta, in kuna kwance kun gama addu'a, ku tambaye kanku wannan tambayar: ran lahira idan mun tashi gaban Allah, za mu iya justifying wannan ƙaryar da ake sa muna faɗa game da gwamnati? Don wannan abin sai an tambaye ku. Duk abin da ka rubuta na ƙarya sai an tambaye ka. Don rubutun da kuke yi ni'ima ne Allah ya baku. Akwai wanda ga su da hannaye, ga su da kwakwale, Allah bai ba su damar su yi rubutu ba. Sai Allah ya tambaye ku ni'imar nan. Ƙareren da yake muku, ya gaya muku cewa wai inda aka ce an gina asibitoci guda 10, wai yana da takardu guda 10 na inda aka gama da sunan kamfani da inda aka gina. Ni na ba ku takardu, shi bai ba ku ba. Bambanci na da shi kenan. Ni komi nawa yana kan ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su kuma nasu yana akan ƙarya yake, wallahi ba gaskiya ba ne ba, masharranci ne. A'a, a yi shi fefa da fefa, hujja da hujja, sai a bar masu hankali su auna su fitar, su gane wane ne ke gaskiya, ke da gaskiya, wane ne ke da ƙarya. Irin wannan tarurrukan za a yi ta yin su. An baiwa Abdullahi Yar'Adua mahaukatan maƙudan kuɗi, ban san ko zai ci gaba da baku ba. Wa'anda aka ce ya tara da 'yan makaranta da malamai da 'yan jarida, kusan cewa akwai manya-manyan kuɗin da ya kamata duk wanda ya shigo ya kamata a ba shi wa'annan kuɗi kafin ya fita. Daga nan za ku gane cewa in taron bogi ne ko kuma in taro ne na gaskiya. Kuma ku buɗe da kunnuwan ku saurara.
Duk abin da ya faɗa muku ya kamata ya baku takarda, kuma a bari ku fita da takardun nan waje ku kwanta ta da takardun Mahadi. Na biyu, ina son baku labarin cewa jiya dai Lahadi ƙarfe 11 na dare, daga cikin kuɗin towa ɗin da aka ba gwajo-gwajo na local government, lalle jiya an kai mashi kuɗi cash 15,300,000. Kuɗi hannu aka kai masa a ofis ɗin shi 11:03 na dare jiya aka kai mashi wa'annan kuɗin. Kuma yau zai fara towa, yau Litinin zai fara towa daga local government ta Katsina. Abin tambaya shine, kowace ƙaramar hukuma an cire mata kusan 600,000 da suna a tattala a ba gwajo-gwajon miliyan 18 kamar da ya saba an sada, wai zai towa ta local government 34. To idan an cire ma Katsina, idan an cire ma Sabuwa misali 600,000, an cire ma Funtuwa 600,000, an cire ma Daura 600,000, an cire Mai Aduwa 600,000, an cire ma Ɓaure 600,000, ina madogarar cire ma Katsina Central 600,000, local government ta Katsina? Ina madogarar cire ma Kurfi? Ina madogarar cire ma Ɓatagarawa da sauran wa'annan ƙananan hukumomi waɗanda ke kusan manne da Katsina? Wannan alamomin sata ne, yaudara, cuta, ƙarya, sama da faɗi da cin amana. Amma dai abun jin daɗi, abin da yake da farko yana da ƙarshe. Za mu bi maku gwajo-gwajo duk inda ya je. Dama zai je ne ya tara hakimai da gattai da 'yan banga da waɗanda ba su san abin da ake ciki ba, ya masu ƙarairayi irin wanda ya saba. 'Yan banga jihar Katsina gaba ɗaya, in gwajo-gwajo ya zo, ku tambaye shi, ka haɗa mu da takobi da wuƙa da mashi da takalman roba da uniform da bangomare. Mahadi ya ce akwai kuɗinmu a hannunka wanda ya kamata kowane ɗan banga a bashi naira 350,000. Ba mu kuɗinmu kafin ka ci gaba da yi mana magana. Dagatai da hakimai, in ya tara ku, ku ce mashi, mun ga kana ɗiba kuɗi kana ba wasu hakimai har miliyan 60, wasu miliyan 50, wasu miliyan 40 su gyara masarautunsu. Mun gani a rubuce an fitar da kuɗin nan. Mu kuma ina kuɗin gyara gidajenmu? Mu ma gidajenmu suna buƙatar gyara. 'Yan makaranta, idan gwaje-gwaje ya tara ku, ku ce har kun fara makaranta, wasu ku har kun gama ba a ba ku scholarship ba, ina kuɗin scholarship ɗinku? Mutanen gari, ku tambayi gwajo-gwajo, bana ba taki, ba maganan taki, hanyoyi babu, ba su biyuwa. Ku gaya masu cewa makarantunku wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukuma duk sun mutu, asibitocinku ƙarƙashin ƙaramar hukuma duk sun mutu. Wai ku ce mashi ku wa'annan labaran kuke so a gaya muku. Ku gaya masu cewa an kashe mazajenku, an kashe matayenku, an kashe 'ya'yanku, an sace ku, kun haɗa kuɗi kun sai da gonakinku arha, kun an so 'yan uwanku daga hannun masu sata mutane, an talauta ku. Ina za ku sa kanku? Ku gaya mai cewa inda aka ajiye ku a primary school ɗin nan ba ruwa, ba abinci, sauro ya gama cinye ku gaba ɗaya, kuma 'ya'yanku ba su zuwa makarantar islamiyya, ba su zuwa makarantar boko, kuma in kun kwanta da dare ba ku iya bacci. Ku gaya mashi wa'annan labaran, shi ne kuke so ku ji, ba propaganda ta ƙarya ba. Kai kuma gwajo-gwajo, mun bakka da mala'ikun da ke gadin hanyoyin da za ka bi. Akwai mala'iku akan kowace hanya. Akwai hanyar Daura, akwai hanyar Mai Aduwa, akwai hanyar Ɓaure, akwai hanyar Jibiya, akwai hanyar Batsari, akwai ta Funtuwa, akwai Sabuwa, akwai Malumfashi, akwai Kafur, akwai Kankiya. Duk hanyar da ka bi wajen wannan towa ɗin, wallahi mun haɗa ka da mala'ikun Allah da ke ka hanyoyin nan. Mala'iku Allah, kana ji, kai mala'ikun ka umarni, ga bawan kanan ya anso kuɗi na jini, ya tsotse dukiyar local government. Allah, mun baka da shi akan hanyar nan, da shi da direban shi da motocin da ke tare da shi da wanda ke ciki. Allah, mun baka. Allah, ka aiko mala'iku su yi mai rakiya kuma su yi mai abin da ya dace.
Jama'a, duk wanda ya je hanyar Katsina, hanyoyin Katsina gaba ɗaya a zaga, kishi 80% na hanyoyin Katsina wallahi ba su biyuwa, ba su ganuwa, ba daɗin ji, ba daɗin gani. Amma bari ku ji irin kuɗaɗen da aka ce an kashe wajen hanyoyi. Wannan fayil da zan liƙa muku daga cikin wani rahoto ne da Mustapha Inuwa ya ruwaito fiye da feji 100, wanda kishi 80% ƙarya ce, yaudara ce. Amma yana nan, ni dai ina da report ɗin wallahi complete gaba ɗaya, duk abin da aka yi jiha tun da suka zo wannan zuwan na biyu har zuwa watan 7 ya wala report ɗin. Na san dalilin wallafa wannan report ɗin, zan gaya muku nan gaba. Amma rahoton nan sama da faɗi ne, ƙarya ce, cuta ce, yaudara ce. Misali, a cikin report ɗin nan kuma zan haɗa muku shi gashi, shi ne file number 4. Za ku ga inda Mustapha Inuwa ya ce an gina, an yi hanya tsakanin Gora, Makawarci, Mallamawa, wai an kashe biliyan 2 da miliyan 643 da dubu 382 da naira 903 da kuma 91. ‘Yan Gora, Makarauci, Mallamawa, kun ji kuɗin hanyar ku fiye da biliyan 2 da miliyan 500. In an yi hanyar nan, in an yi ta da inganci, kun sani, kun fi kowa sani. Ya ce kuma wai a cikin garin Huntuwa an raba hanya, an yi ta guda biyu tsakiya. Nawa aka kashe? Biliyan 1 da miliyan 720 da dubu 52 da naira 152 da kuma 81. A je a diba wannan hanya ta tsakiya Funtuwa daga lokacin da aka yi zuwa yanzu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ta fashe ko bata fashe ba? Ta darje ko bata darje ba? Sannan a je a diba, wai an ce a sabuwar kasuwa ta Katsina, sabuwar kasuwa da aka yi, wai an ba wani kamfani mai suna MS Billion miliyan 289 da dubu 581 da naira 818 da kobo da naira da kobo 25, wai an yi sabuwar hanya a sabuwar kasuwar Katsina. Sannan Tsanni zuwa Tsauri, wai an kashe miliyan 585 da dubu 858 da naira 588 da kobo 19. Sannan wai Kaɗan Ɗari, Kuraye, 'Yar Gamji da 'Yar Gamji da kuma hanyar na Gwaggwarod, an yi mata gyara, an yi sabuwar hanya daga Eka zuwa Kaɗanɗani zuwa Kuraye zuwa 'Yar Gamji, kuma duk an maida ta hanya mai lan biyu, wai a kan biliyan 1 da miliyan 459 da dubu 359 da naira 452 da kuma 71. Sannan wai Dutsen Ma, Tsakiya Babba, Babban Duku, Kukar Samu, wai an yi ta akan an ba kamfanin Abdin Construction, wai ya yi hanyar Dutsen Ma, Tsakiya, Babban Duku, Kukar Samu, an ba Abdin biliyan 3 da miliyan 288 da dubu 292 da naira 97 da kuma 71. A diba hanyar nan, mutanen Dutsen Ma, Tsakiya, Babban Duhu, Kukar Samu, an kashe biliyan 3 da miliyan 288 wajen yi muku hanya. Ku diba hanyar nan, menene halin hanya da ta ciki? Duk hanyar Allah da Annabi, in dai an yi ta bisa ga tsari, bisa ga sa idon injiniyoyi, to aƙalla ta shekara 5, kuma cikin shekara 5 ɗin nan kamfanin da ya take da hakkin ya ci gaba da gyara ta. Ku je ku bi wannan hanyar ni dabi, kuma ku je ku bi hanyar Shinkafi, 'Yan Ɗaki, Dankama, wannan kamfanin na Abdin aka ba wannan kwangilan. Ku je ku bi hanyar nan don girman Allah, mutanen Shinkafi, mutanen Dankama, mutanen 'Yan Ɗaki da masu hawan motoci, ku je ku diba, shekara 2 kenan da yin wannan hanyar, ku je ku diba ku ga halin da take ciki. Sannan an ce wai Abdullawa, Lahiyaru, Jifatu, an ba da gyara, an yi maku hanya tun daga Ɗan Kaba zuwa Abdullawa zuwa Lafiyaru zuwa Jifatu, an kashe kuɗi 169,988,900 da naira 393 da kuma 61, an ba wani Concentril Nigeria Limited. Sannan wai an gyara hanya ta Sandamu, Ɓaure, Babban Mutum, an kashe biliyan 3, don bambancin miliyan 3 ne ke babu a biliyan 3, wai an ba kamfanin Mother Cat. Sannan an yi Fago, Katsayal, Kwasarawa, Jidede, Koza, shi ma an ba Mother Cat a kusan biliyan 2. Sannan an yi gyaran hanya, wai dukkan wutar da ke cikin garin Katsina, wuta ta bakin titi, wuta ta street light, sun ce sun gyara ta gaba ɗaya, dukkan ta tana aiki, sun kashe miliyan 509 wajen gyara. Sun ce dukkan wuta street light, wuta ta kan hanya ta Katsina, sun gyara, sun sa sabuwa, an sa sabon kwai, kuma duk suna aiki, in ji Mustapha Inuwa, kuma ya ce ya kashe miliyan 509 wajen yi wannan abu. Sannan an yi gyaran hanya ta biliyan, an yi gyaran hanya ta, a'a, wai shopping mall, wajen sabon shopping mall, wai Mother Cat ta gina shopping mall ta gama akan biliyan 1 da miliyan 500. Sannan shi kan shopping mall ɗin, kamfanin da aka ba ya samu Mother Cat ido consultant, wai an ba wani Septel Associated Limited akan miliyan 21 kawai a sa ido, miliyan 21 da dubu 636 da naira 846 kuma 80. Sannan sabuwar kasuwa Modern Market, ita kuma an gina ta akan biliyan 1, an ce an gina ta an gama, an kashe biliyan 1 da miliyan 611. Sannan wai an yi ita wannan kasuwar, wai an mata katanga, Modern Market, gina ta daban, kamfani daban, an mata katangan miliyan 212, katanga ta kasuwa miliyan 212. Sannan an yi gyaran, an kashe kuɗi na law school. Katsina ta je makarantar lauyoyi ta Abuja. Kai da yaranka ke zama ƙasa a kujera a firamare da secondary school, kai da babu ruwa a jiharka, kai da ka kasa biyan kuɗin scholarship, kai da ka kasa biyan kuɗin gratuity, kai da ka kasa sayan taki na manoma, kai da ka kasa sayan injina na ban ruwa, kai da ka kasa yin abubuwa da yawa wanda ka rantse za ka yi. Wannan fa gini a ma'aikatar law school bai cikin abin da ka rantse za ka lokacin da ake rantsar da ka, amma aka ɗebi kuɗin Katsina miliyan 173, wai an je an gina ɗakin kwana, an baiwa wa Nigerian Law School wai donation a kan miliyan 173. Wa aka ba? Wani kamfani wai M-Works Properties Limited. Din kamfanonin nake gaya muku, wallahi sai na kama ku sunaye masu ɗaya bayan ɗaya, za ku fahimci abin yadda yake. Sannan wai Federal University Dutsen Ma, kuma Dutsen Ma kuna ji, ɗaliban Dutsen Ma kuna ji, wai an je an gina muku ɗakin yin jarabawa a kan miliyan 300. To miliyan 298 ne, miliyan 300 an gina ɗakin jarabawa a Federal Dutsen Ma. Kai da baka biya scholarship ɗin 'yan jihar ka ba, baka biya masu gratuity da pension ba, babu wuta, babu ruwa, ba magana mai daɗi.
'Yan gudun hijira ba abinci, ba magana mai daɗi, ba wurin kwana, ba ruwa, ba barguna, ba gidan sauro, ba magani. Wai shine sai ka ɗauki kuɗi miliyan 300 sai ka je university wadda ba taka bace ba, ta gwamnatin tarayya, wai ka gina ɗakin yin jarabawa, bayan yaranka na firamare suna zama ƙasa da darduma, na sakandare suna zama ƙasa da darduma, bayan ka ɗauki malamai ma'aikata waɗanda suke casual shekara 5 ka kasa maida su permanent. Wai shi ne za a ɗauki kuɗi miliyan 300 a ce an je an gina ɗakin jarabawa a Federal Dutsen Ma. Ku 'yan Federal Dutsen Ma ku je ku gani, wannan ginin ya yi kama da ginin miliyan 300. Sannan haka nan kawai wai sai a farka, wai kuma kamfanin nan wanda aka ba Law School Abuja, shi aka bai wa Federal Dutsen Ma, shi aka bai wa wani Islamic Waqf Library. Shi wannan kamfanin shi aka ƙara ba wai yayi wani waƙaf, ɗakin karatu na waƙafi a kan miliyan 100. Sannan shi dai wannan kamfanin shi aka ƙara ba wai ya je wani ƙarin aiki, an ba shi aikin library na waƙaf. Wan shekare wannan kamfanin M-Works, na san mai shi, zan gaya muku, na kuma san dangantaka shi da gwamnati. Wannan kamfanin M-Works sai a ƙara ba shi aiki miliyan 57, wai ya ƙara komawa a cikin Islamic Waqf Library, wai kuma ya ƙara library, wai kuma ya yi katanga, wai kuma ya shuka fulawa, wai kuma ya sa ruwa, wai kuma ya gyara lantarki. Ina ce in za ka yi gini, akwai ruwa cikin gini, akwai wuta, akwai aikin wuta, akwai aikin landscaping. Sai aka raba, sai kwangila ta koma ga miliyan 98, ga miliyan 57. Dama can an ba shi miliyan 298, dama can an ba shi miliyan 173. Za a ga mutumin nan, kamfanin nan an ba shi aiki na fiye da miliyan 500. Sannan sai aka zo wai an ce wai a cikin guest house, a cikin gidan gwamnati, a cikin gidan gwamnati aka ba da kwangilan gina gidaje guda huɗu, kowane four bedroom, sai aka ba B Cars Resources Limited nawa? Miliyan 248 a gina 4 bedroom guda huɗu. Ni ina gini, kuma na san akwai magina da suka fi ni sanin iya gini. Kun san kuɗin gina 4 bedroom guda huɗu? Ni na sani. Idan ka bani miliyan 25 sau huɗu, miliyan 100 kenan, zan gina maka 4 bedroom mai kyau, because ba a sai land ba, a cikin government house ne, saboda ka ba za a sai land ba, ginin kawai za a yi. Amma sai aka ba da shi akan miliyan 248 a cikin government house. Sannan kuma sai aka ƙara ba da wani kuma four, su kuma 3 bedroom a cikin VIP din, saboda daƙiƙanci, wai su ma akan miliyan 248. 4 bedroom guda huɗu miliyan 248, 3 bedroom guda huɗu akan miliyan 248, kuma dukkansu a cikin gidan gwamnati, guest house na gwamnati, VIP guest houses. Sannan sai aka ce to ga ma ƙari. Mene ne ƙari? Wai inda za a gine ginen nan, wai kuma a kashe miliyan 84 a sa interlock. Wa aka ba? Wannan kamfanin naku M-Works Properties Limited, miliyan 84. Kun ji aikin shi ya koma miliyan 700. Sai aka ƙara ba shi wani aiki, M-Works Properties Limited. Me aka ce yayi? Wai ya zo gidan gwamnati na Katsina. Gidan gwamnati na Katsina an riga an ba da aikin shi da kuma kula da shi nan da shekara 5. Duk shekara sai an baiwa kamfanin da ya gina shi miliyan 48 na maintenance. Ina da vouchers, ina da release, ina da takardu. Kamfanin da ya gina shi, shi ke da hakkin kula da wuta da ruwa da ciyawa. Duk shekara ana ba shi miliyan 48. Wai sai aka sake dawo da renin wayo, sai aka ce wannan kamfanin M-Works wai an ba shi gyaran wuta da gyaran ruwa na gidan gwamnatin da Ibrahim Shema ya gina, kuma aka baiwa kamfanin da ya gina, aka ba shi dama ya ci gaba da kula. Kuma kamfanin nan abin nan ne, Julius Berger ne su aka ba aikin nan. Ko wata 3 da suka wuce an ba su miliyan 48.
Ina da release ɗin da aka ba su. Wasu aka ce a ɗauki an kashe miliyan 118 wajen gyaran gidan wannan gidan gwamnatin dai. Kai, M-Works, kuna da gata. Sai aka ƙara ɗaukar kuɗi, sai aka ce musu wai an ba su miliyan 186 su je su sanya wuta a sabuwar kasuwa, sabuwar kasuwa da aka ba Mother Cat. A kan nawa? An ba Mother Cat a kan biliyan 1 da miliyan 500. Wai su koma wannan sabon shopping mall, an ba su miliyan 186 su sa wuta. Ya za a yi Mother Cat ta yi gini babu wuta, ba komi a ciki? Salo ne irin na yaudara. Sannan sai aka ce an kashe miliyan 81. Me aka yi? Wai an je Sokoto, Shehu Usman Ɗan Fodiyo, an bai wa Aminu Dikko and Sons miliyan 81. Me za a yi? Za a gina, za a yi katanga da wasu ɗakuna. A ina za a yi? Ba wanda ya faɗa. Nawa? Miliyan 31. Sannan sai aka ce an kashe miliyan 187. Wa aka ba? An ba Abdin Construction Limited. Me za su yi? Wai za su yi fenti da ƴar kwaskwarima a gidan gwamnatin Katsina. A kan nawa? Miliyan 187. Sai aka ce to, an ƙara ma Abdin miliyan 125. Me za su yi? Su yi kwaskwarima, su yi gyaran wani wuri sunan shi M Adam Office Servant Quarters. Boys Quarter ce aka ba Abdin, ita ma a yi mata kwaskwarima, a yi mata fenti a kan miliyan 125 a cikin gidan gwamnati. Kuma aka ce an ba wani kamfani Hama Book Enterprises. Wancan na Abdin tsohon gidan gwamnati ne, aka ce a je a yi gyara, a yi kwaskwarima, a yi fenti. Shi ma wani wing ne a kan miliyan 125. Sannan an ba wani kamfani mai suna Hama Book Enterprises. Me za su yi? Wai tsohon gidan gwamnati. To can an ce an ba Abdin tsohon gidan gwamnati, nan ma an ce an ba Hama Book tsohon gidan gwamnati da su yi fenti, su yi gyara, miliyan 120. Sannan an ba wani ASK Fulani miliyan 57. Me zai yi? Zai gyara gidan ADC da Chief Security Officer na gwamna da kuma Chief Detail, a gyara masu gidajensu. Sannan SBRS Funtuwa, wai a je a yi masu bango, katanga, aka ba wani kamfani Structured Investment miliyan 68 da dubu 153. Sannan sai aka ce a je a yi sabon gini a hukumar zaɓe ta jihar Katsina, sai aka wani kamfani Mursag Khair Global Concept miliyan 115. Sannan sai aka ce hukumar yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, su ma ofis ɗinsu a je a yi masu gyara da kwaskwarima da fenti miliyan 29, sai aka ba MS Mastal General Enterprises. Sai aka ce wa'annan, wannan takardar, 'yan uwa, wallahi tana cikin abin da aka liƙa, aka ce ma shugaban ƙasa ga abubuwa na ci gaba da Katsina ta yi. Lokacin da mai girma gwamna ya je ya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, daga cikin abubuwan da ya kai mai cewa ga ci gaban da aka samu jihar Katsina, hada wannan takardar da aka liƙa. Me ya haɗa shugaban ƙasa da gyaran gidan ADC ko Chief Security Officer ko Chief Detail? Me ya haɗa shugaban ƙasa da interlock a Government House? Me ya haɗa shugaban ƙasa da ciyawa a Government House ta flower? Me ya haɗa shugaban ƙasa da gina guest house a cikin government? Ba abin da ya haɗa shugaban ƙasa da irin wannan. Amma wannan ita ce abin da aka shirya mai Mustapha Inuwa ya shirya mashi, ko kuma duk wanda ya shirya mashi a Government House ya shirya mashi, shi ne aka kai ma shugaban ƙasa a matsayin ci gaban da jihar Katsina ta samu ƙarƙashin gwamnan Masari. Report ɗin ina da abin da aka kai ma shugaban ƙasa gaba ɗaya, ina da kwafi. A nan Government House na Katsina na samu kwafi. Kuma wannan daga cikin na tsamo maku. Kwanaki na taɓa gaya muku labarin wannan.
Zan riƙa tsamo su ɗaya bayan ɗaya, ma'aikata bayan ma'aikata, jehi bayan jehi. Wai wannan shine ci gaba. To duk ku bi ba'asin wannan ayyukan ku gani. Kun dai ji biliyoyin kuɗi da aka kashe da sunan gina hanyoyi, da sunan gyaran hanyoyi, da sunan yin fenti, da sunan yin interlock a jihar da ke fama da matsalar bala'in talauci da yunwa da fatara. A jihar da aka ce ta talauce daga bakin gwamnatin tarayya, wai ita ce ke cewa wai wannan ci gaba ne aka samu. Lalle ci gaba irin na mai ginin rijiya. Wannan na daga cikin abubuwan da yake sanyawa ba ma ganin roman demokuraɗiyya a ƙasa. Katsinawa ba sa gani, abin da suke gani dai abokai da ƙawaye na gwamnati ana buɗa masu dama su ɗebi kuɗin gwamnati tare da ma'aikatan gwamnati su yi aiki irin wanda suka ga dama, saboda suna ganin gobe ba za ta zo ba. Gobe ko hatta zo, wallahi hatta wuce. Me yasa na ce haka? Duk wa'anda ake wannan hidimar da su sun rasa iyayensu, wasu sun rasa uwa, wasu sun rasa uba, wasu sun rasa duka, wasu sun rasa mata, wasu sun rasa 'ya'ya, wasu sun rasa ƙanne, wasu sun rasa yayye, wasu sun rasa maƙwabta. Ba su taɓa ganin an dawo ba. Inda aka tai ɗin nan ba a dawo ba, duk can za mu je kuma ba za mu dawo ba. Kuma a can ko masu ginin hanyoyi, kwangilar ginin hanyoyi, da masu ba da kwangilolin ginin hanyoyi, da masu biyan kwangilolin ginin hanyoyi, da masu gine-gine gidan gwamnati, da masu interlock, da masu fulawa, da masu guest house, dukkanku, dukkanmu wannan wurin da ya za mu te ba za a dawo ba. Kuma duk sai kun yi bayanin wannan aikin. Duk abin da kuka yi na muƙu-muƙu, na ɓoyewa, wanda ba kwa son a sani, ga su dai an fara sani tun daga nan duniya. A lahira kuma duk abin da yake ɓoye sai ya bayyana. Kuma insha Allahu wannan ranan naira, dala, euro, pounds, sefa, babbar riga, ‘yar ciki wando, rawani, safari, gajeren wando three quarter, jeans, siket, tsakiya, ba su da rana a wajen Allah. Wannan abubuwan da kuka yi su ne za su tabbatar da irinsu, su ne za su tabbatar da dangantakarku da Allah a wannan rana. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين قتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amma da